Shi laifi ake jujuye ma juna, talaka ya zagi shugabanni, shugabanni kuma sai yadda za su ma talaka kariya. Ba laifin kowa ba ne, mun saba ma Allah ne, mu daina. Mun yi abin da ba daidai ba ne, mu daina, mu yi tuba. Mu tausaya ma juna, mu so juna, mu daina zagin juna. Mu taimaka juna, mu tausaya ma juna. Wannan halin da muke ciki, za mu zo mu halaka ne wanda ba gari ba dalili. Naira zai zama ciyawa ne, babu da zai faru. An ki tsayawa. Kana jin labarai da ake yan kidnapping suke, labarin ma ba daɗin ji. Mutane a daga kawai su, mutane daga jeji su fi ƙarfin kowa, su fi ƙarfin kowa. Su nawa ne, mu kuma nawa ne? Kuma abun mamaki, in kana ji wanda ake daura masu gindi, zaka yi mamaki. Wace rayuwa muke so mu shiga ne? Ya kamata a zauna ta ba zagi shugabanni ba, ba zagi wani abu ba ne. A tsaya kuma ga 'yan siyasa, siyasa ya fara kada ganga, su hankalin su ma baya ciki zaman lafiya, ko yana so ya hau. Ka je na jama'a, ku haɗa kai da shugaban kasa yanzu, ku haɗa kai a kawo zaman lafiya tuku. Kafin ku zance wani abin da za ku yi. In ba zaman lafiyan ba, ko kai da ka gade shi, ba za ka yi abin kirki ba. Eh wallahi. Kuma sai a duba sha'anin matasa, a duba zamantakewa a wurin malam, komai na faruwa, a duba yadda halin mutane suke ciki, a duba yadda maula yawa, a duba yadda rayuwa yake ciki. Yanzu a ce yanzu kayan amfanin gona bai fita ba, amma ya fi na da tsada. Nan gaba fa, nan gaba ya zai. To muna kira mu talakawa, ku daina zagi shugabanni. Shugabanni kuma su ji tsoron Allah. Wanda yana ganin ba zai iya ba, i bari. Amma ba lokacin shugabanci ba ne ka saya ka sata dukiya mutane, ko ka cuci mutane, ko ka ba mutane wayo. Wannan ba shi ba ne. A koma ga Allah. A koma ga Allah. A gan duk ai ƙoƙarin gan cewa abin da muke ba tafiya ba daidai ba ne. Talaka kuma yadda cewa sabo Allah yake yi, abin da yake ba daidai ba ne. Ya tuba, ya koma ga Allah. Wala Allah zai tausaya mana.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya tausaya mana. Malam, za
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.